الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta yi daidai da ranar 17 ga watan Jumada al-Akhirah, hijira 1446, wadda daidai da ranar 18 ga watan 12 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zamo majalisi na shida a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 17. Faɗin Allah ta'ala: falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita iz ramaita walakin Allah rama waliyabli almu'minina minhu bala'an hasana inna Allah sami'un alim. Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce falam taqtuluhum bi Badrin, abin da ake nufi falam taqtuluhum bi Badrin, ba ku kuka kashe su ba a yaƙin Badar, ma'ana kafiran nan da aka kashe kusan guda 70 waɗanda aka kashe a yaƙin Badar, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya kashe su. Walakin Allah qatalahum, mala ya ce ai haqiqatan, Allah ne ya kashe su bisa ga haƙiƙa, wa bi nasrihi iyyakum, da kuma taimakonsa zuwa gare ku, taimakon da Allah ya muku ta hanyar aiko mala'iku da jefa tsoro cikin zukatansu har kuka samu kuka karkashe su. Wa ma ramaita, ya ce ya Muhammadu, mu kuma mu ce ya Rasulullah, baka jefa ba ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, a'yunal qaumi, ma'ana baka jefa ba abin nan idanuwan mutanen ba, baka watsa abin da ka watsa a idanuwan mutanen ba, izramaita, a yayin da ka jefa, ya ce bil hasa, da tsakuwa, lokacin da manzo Allah ya damƙi tsakuwa ya watsa a idanuwan kafirai, ƙasar ya shiga idanuwansu. Yace to a lokacin da ka damƙi wannan tsakuwar ka watsa musu a idansu, aikin da kai kawai shine ka damƙa ka watsa, amma isar da tsakuwar zuwa idanuwan kafiran wannan aikin Allah ne. Walakin Allah harama, ya ce li anna kaffan min alhasa, malam Gumi ya ce saboda tafi ɗaya na tsakuwa la yamla'u uyun aljaysh alkathir abin nan biramyati basharin, damka guda na ƙasa ko tsakuwa ba zai cika idanuwan sojoji masu yawa ba na mushrikai da ake da su wajen mutum 1000. Damka guda ta ƙasa ko ta tsakuwa ba zai cika idanuwansu ba biramyati basharin, Da watsawa ko jefawa irin ta ɗan adam. Walakin Allah harama, sai dai Allah ne ya jefa, bi isali zalika ilaihim, ta hanyar isar da wannan tsakuwar zuwa gare su. Yace fa'ala zalika, Allah yayi hakan ne liyaqhara al-kafirin, domin ya rinjayi kafirai, ayi galaba akan su. Wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, kuma domin ya jarabci mu'minai daga gare shi bala'an ay ata'an, mana ya jarabi mu'minai da wata jarabawa mai kyau ta kyauta, ya jarabe su da kyauta mai kyau. Jarabawa akwai mai kyau, akwai mara kyau. Da haka dan Allah ya jarabe su da jarabawa mai kyau, wanda shine ata'an. Nan bala'an ana ya ce ma'anarsa ata'an, shine kyauta da Allah zai musu hasanan, kyauta wadda take mai kyau. Kyautar ya ce huwa nasru wal ganima, shine nasara da Allah zai ba su akan abokanan gaba da kuma ganima da za su samu. Inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne li aqwalihim, game da maganganunsu, alimun kuma masani ne bi ahwalihim, game da halayensu. Ƙarin bayani akan abin da malam ya faɗa, akwai alaƙa tsakanin ita wannan ayar da ayoyin da suka gabata. A yayin da Allah subhanahu wataala ya hana wa muminai gudu a filin yaƙi, kar su gudu suna masu tsoro, suna masu juyawa kafirai baya, suna masu gudu, Allah ya hana su game da wannan. Sai kuma ya sadar da wannan hanin da abin da zai zamo shine hujja na cancantar su game da abin da aka hana su, shine gudu. Ma'ana menene dalili da yasa wato suka cancanci cewa kar su gudu daga filin yaƙi? Nan ana son a faɗi dalilin hanin, ga dalilin da yasa aka hana ku guduwa ko bawa kafirai baya a filin yaƙi. Kamar yana son ya ce, ya ku muminai, la tuwallu al-kuffara zuhurakum fil qital abadan, kada ku bawa kafirai baya kuna masu gudu a wajen yaƙi da su har abada. Me yasa? Fa antum aula minhum bithabat, domin ai ku kuka fi su cancantar ku dage, wasabr, ku yi haƙuri, summa bi nasrillahi ta'ala, sannan ku kuka fi su cancantar samun taimakon Allah, domin Allah yana tare da ku ne a matsayin ku na masu imani. Da aka ya ce fa ha antum haula'i qad intasartum alaihim, to ga ku ya ku wa'innan kun samu nasara akan su. Allah ya ba ku nasara akan mushrikai ala qillati adadikum wa udadikum, duk da ƙarancin yawan adadinku da ƙarancin tattali. Ba su fita da mutane masu yawa ba, duka sahabbai ba su wuce mutum 300 da wani abu ba, 300 da wani abu, su 300 da wani abu ne. Sannan ba su da wasu makamai na abin a zo a gani sai takubban da yake hannuwansu. Ababen hawa doki biyu ne kawai, sai raƙumi 70, doki biyu kawai sai raƙumi 70. Alhali su mushrikan su sun fito da shirin yaƙi ne, suna da kayan yaƙi, suna da guzurinsu, suna da komai, sannan kuma suna da ababen hawa, kuma sun fito ne da shirin yaƙi. Amma duk da wannan tattali da suka fito da shi da yawan adadi da suke da shi, su wajen mutum 1000, Allah ya ba ku nasara a kansu tare da yawansu da kuma tattalinsu, wa kasaratihim wa isti'dadihim, duk da yawansu su da kuma shirinsu, ko kuma kuna da ƙarancin tattali da ƙarancin adadi, su kuma suna da yawan adadi fiye da naku, kuma suna da yawan tattali, amma Allah ya ba ku nasara a kansu. Wannan duka ya faru, inna ma zalika bi ta'yidillahi ta'ala lakum, ya faru ne bisa ga taimakawar Allah da ya muku, wa rabtihi ala qulubikum, da kuma daure zuciyanku da yayi, wa tasbiti aqdamikum, da kuma tabbatar da digadiganku da yayi, wa ilqa'ihi ar-ru'ba fi qulubi a'da'ikum, da kuma abin da ya na jefa tsoro a cikin zukatan maƙiyanku. Don haka wa'annan kafiran da kuka kashe ba ku kuka kashe su ba. Falam taqtuluhum zalikal qatl al-zari' bi mahdi quwwatikum, wannan kisa da kuka yi musu, kisan kare dangi, wannan kisa da kuka yi musu ba wai kun yi shi ba ne da tsagwaran ƙarfinku, wasti'dadikum, da kuma tsagwaran tattalinku. An gane ko? A Allah ne subhanahu wataala ya taimake ku, ya taimake ku har kuka yi galaba akan su. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kashe su ba sai dai Allah ne ya kashe su. Ay laysa bi hawlikum wa quwwatikum ayyuhal mu'minuna qataltum a'da'akum al-mushrikin, ba da dubaran ku ko ƙarfin ku ba ne ya ku mu'minai kuka kashe maƙiyanku mushrikai a ranar yaƙin Badar.
Sai dai Allah ne ya kashe su bisa ga gaskiya, bisa ga haƙiƙa, ya ba ku nasara a kansu, ya taimake ku a kansu. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne yayi wannan. Allah ta'ala shi kaɗai ne, fa huwa man tasabbaba bi qatli, shi ya sabbaba mutuwarsu a yayin da ya umurce ku cewa ku yaƙe su, da kuma kuka tashi kuka yaƙe su, kuma sai ya taimake ku a kansu ta hanyar ɗaure zukatanku. A cikin suratu Ali Imran Allah ta'ala ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ta haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a Badar wa antum azillah, alhali ku kuna ‘yan tsiraru, ba ku da yawan adadi, ba ku da yawan tattali, amma duk da haka Allah ya ba ku nasara. Don haka fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tashkurun, domin ku yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya muku. A suratul Tauba ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasiratin wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Allah ya ce haƙiƙa mun taimake ku, haƙiƙa Allah ya taimake ku a gurere da yawa, a gurere da yawa, ciki har da yaƙin Badar Allah ya taimake ku. Wa yawma Hunainin, kuma haka a ranar yaƙin Hunain. Yakin Hunain an yi shi bayan an yi fatuhu Makka, kai tsaye daga can aka wuce Hunain aka yaƙe su. Idza ajabatkum kasratukum, a yayin da yawan ku ya burge ku, har ma kuke ganin ai mu ba za a rinjaye mu ba saboda yawan mu. Allah ya ce falam tughni ankum shay'an, sai yawan naku bai wadatar da ku da komai ba. Wa daqat alaikum al-ard, ƙasa ta yi muku kunci bima rahubat, duk fadinta. Thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka juya baya kuna masu gudu. Saboda a ranar yaƙin Hunain da Annabi ya tafi tare da sahabbai, sun tafi suna da yawa sosai, har wasu akan hanya suke cewa mu kam yau ba za a rinjaye mu ba saboda yawan mu. Ashe su can sun yi kafiran sun musu kwantan bauna, hanyar da za su bi su wuce tsakankanin duwatsu, ashe sun kwakwanta da kibiyoyi akan duwatsu. Annabi da sahabbai suna isowa gurin kawai sai suka yi ta harbin su, sai suka yi ta musu ruwan kibiya ta ko ina, kibiya kake gani ta ko ina kamar abin nan, kamar fara. Wannan dole suka juya baya a guje, kafin daga baya kuma Allah ya saukar da natsuwa a zukatansu. Summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, sannan Allah ya saukar da natsuwa akan manzansa da kuma masu imani, su ne sahabbai. Wa anzala junudan lam tarawha, ya kuma saukar da wasu rundunoni wanda ba ku gansu ba, baka ganin su, su ne mala'iku. Wa azaba allazina kafaru, kuma ya azabtar da waɗanda suka kafirta. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wanda wannan shine sakamakon kafirai. To Allah dai yana gaya musu wannan ne dan su yi masa godiya. Ashe yawan mutane ba shi yake sawa su yi nasara ba, yawan tattalin su ba shi yake sa su yi nasara ba. Wa yake sawa a yi nasara? Allah ne subhanahu wataala. Kuma ƙarancin adadi ba shi yake sawa a yi rashin nasara ba, haka ƙarancin tattali. Wanda yake samar da nasara shine Allah. Idan mumine kuka riƙe Allah, kuka bi dokokin Allah, kuka yi iya abin da kuke iyawa, to sauran abin da ya rage Allah zai isar muku. Yace kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Nawa nawa aka samu na tawaga yar kaɗan, runduna kaɗan, ta yi rinjayi akan runduna mai yawa da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ku dai ku yi haƙuri, ku jure, ku dage, ku bi dokokin Allah, ku kiyaye dokokin Allah, to sai Allah subhanahu wataala ya kawo muku nasara. Nasara a hannun Allah take. Wa man nasru illa min indillah. Nasara bata zanto ba face daga wajen Allah. Da haka ku musulmi abin da ba a so sakaci, amma in kuka yi iya iya ƙoƙarin ku, to sauran kuma sai Allah subhanahu wataala ya isar muku. Anan akwai raddi ga qadariyya, saboda shi Allah subhanahu wataala ya raba kisan wa'annan mushrikan ga kansa, ya kuma kore shi daga muminai waɗanda suka yaƙi mushrikan, sai Allah ya ce ba su suka kashe su ba, domin shi Allah subhanahu wataala shi ya sabbaba kisan, an gane, kuma da umarninsa ne muminai suka yi yaƙin. Don haka sai ya kore musu kisan, ya ce shi ya yi. To haka sauran ayyukan halittu, sauran ayyukan bayi wanda suke aikatawa, Allah ne yake ƙagar aikin, Allah ne yake halittar aikin, ko shi yake zartar da shi bitasbib, ta hanyar sabbabawa. Su kuma bayi aikinsu shi ne zartarwa.
Ta hanyar ƙarfi da Allah ya sa a jikinsu su aiwatar, sai su aiwatar. Ashe alƙadariya da suke cewa Allah ba shi yake halittar aikin bayi ba, Allah ba bai san za su yi ba sai sun yi, Allah bai san za ka yi ba sai ka yi. Kenan wannan kisan a aƙidar ƙadariya, Allah ma bai san za su kashe mushrikan ba sai da suka kashe su, shi ma Allah bai sani ba sai da suka ga sun mutu, sai da suka mutu sannan Allah ya san eh mutum kaza ne zai mutu. Sannan kuma Allah ba shi ya sabbaba kisan ba, ba wai kisan ya faru da mashi'arsa ba. Kun gane? Abin ya faru ne su bayin su ne suka aikata aikin da kansu da kansu, suka kore. To haka suke yi, sai su kore wa Allah mashi'a, su kuma kore masa khalqu af'alil ibad. Allah ba shi yake halittar aikin bayi ba. To kaga wannan ayar tana musu raddi saboda Allah ya jingina kisan zuwa ga kansa. Ina fata an fahimta. Yace kuma wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kuma baka jefa a yayin da ka jefa ba, sai dai Allah ne ya jefa. Wannan malamai suka ce dalilin faɗar wannan akwai asar daga Hakim bin Hizam radiyallahu anhu, yake cewa lamma kana yawmu Badrin amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhadha kaffan min al-hasba'i fastaqbalna bihi faramana biha. A yayin da ya kasance ranar yaƙin Badar, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni, fa akhadha wa ko kuma abin nan amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi umurni, fa akhadha, umira ya kamata, umira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an umurci manzon Allah, fa akhadha kaffan min al-hasba, sai damƙo tafi ɗaya na tsakuwa, fastaqbalaha fastaqbalana bihi, sai ya fuskance mu da wannan ƙasar, faramana biha, sai ya jefe mu da wannan ƙasar. Yana faɗar wannan shi kafin ya musulunta, a lokacin yana cikin rundunar kafirai. Annabi sai ya jefo mu da wannan tafi guda da ya damƙa na tsakuwa. Wa qala, ya ce shahatul wujuh, shahatul wujuh, wato fuskoki sun munana. Wace fanhazamna, sai ko muka juya a guje muka tsorata. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Baka jefa tsakuwar ba a yayin da ka jefa, sai dai Allah ne ya jefa, mana Allah ne ya isar da ita zuwa cikin idanuwan kafirai. Wannan kusan shine abin da dalilai suke ƙarfafa, dan akwai masu fassara shi da jefa kibiya ko jefa mashi da manzon Allah yayi, amma magana mafi ƙarfi ana nufin wannan tsakuwa da manzon Allah ya jimka ya watsawa idan kafirai. Dalilai sun tabbata. Wannan hadisi na Hakim bin Hizam, Ibn Jarir at-Tabari ya kawo shi a tafsirin sa da lamba ta 15822. Ibn Abi Hatim ya fitar da shi a tafsirin sa da lamba ta 8906. At-Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mujamul Kabir, juz'i na 3, shafi na 203, da lamba ta 3128. Lafazin da muka karanta din na Tabarani ne. Al-Haisami ya hassana isnadin wannan asar din a cikin Majma'ul Zawaid, juz'i na 6, shafi na 86 87. Al-Wadi'i a cikin littafinsa Tashihu Asbabin Nuzul, inda ya kawo asbabun nuzul wanda suka inganta, ya kawo wannan da lamba ta 113, ya ce hasanun li ghairihi. Da haka dai magana mafi ƙarfi shine wannan ƙasa da manzo Allah ya damƙa ko tsakuwa ya watsa a idanuwan kafirai ta shiga idan kowane kafiri. To shine Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita, ay wa ma awsalta ar-ramya hina ramaita wujuhal mushrikin biqabdatin min al-hasba. Baka isar da wannan tsakuwar ba a lokacin da ka watsa ta a fuskokin mushrikai, a lokacin da ka watsa damƙan nan ta tsakuwa a idan mushrikai, baka isar da ita zuwa cikin idanuwansu ba. An gane, fa anta hazaftahum wa ramaitahum bidhalika fa hasb. Kai kawai ka watsa musu ne, kawai ka watsa ta ne wajen da suke, aikin da kai kenan. Walakin alladhi tawalla isalaha ilaihim huwa Allah. Wanda ya jibinci lamarin isar da tsakuwar zuwa ga idanuwansu shine wa? Shine Allah, bi quwwatihi wa qudratihi la anta. Yayi haka da ƙarfinsa da ƙuduransa, ba kai kai wannan ba. An gane wannan? To wannan shine cikakken tafsirin ayar. Sabanin yanda masu bid'a suke fassara ta cewa ana nufin da shi Allah da manzon Allah duka abu ɗaya ne.
Haka suke fassarawa a ƙoƙarinsu na tabbatar da gurɓatacciyar aƙidar nan tasu ta wahdatul wujud, cewa komai ma Allah ne, ko kuma aƙidansa ta hululi, cikin bayi akwai wanda suke haɗewa da Allah su zama abu ɗaya. Akwai aƙida ta hulul, akwai ta wahdatul wujud. Aƙidar hulul shine wasu bayan Allah ne na musamman da suke haɗewa da Allah, sai Allah ya sauka a cikinsu sai su zama abu ɗaya da su da Allah, wanda shine aƙidan hululi. To masu wannan aƙidar sukan ce Allah ne da Allah da manzon Allah da sun haɗe sun zama abu ɗaya, ba bambanci. An gane? To sai su riƙa kawo damiri inda Allah ya haɗa damirin kansa da manzon Allah a guri ɗaya. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Sai ce wannan kaga yurduhu damirin ya kuma zuwa ga abu ɗaya, ya nuna cewa da Allah da manzon Allah duka abu ɗaya ne, ba bambanci. To wannan gurɓatacciyar aƙida ce. Allah daban, manzon Allah daban. Allah mahalicci ne, manzon Allah kuma halitta ne. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ne, abin bauta ne, manzon Allah kuma abin bi ne. Biyayya ake masa, ba bauta masa ake yi ba. Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi ko manzo Allah dan adam ne daga cikin ɗan adam, wanda Allah ya fifita shi akan ɗan adam ɗin gaba ɗaya ta hanyar saukar masa da wahayi. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Ana yi min wahayi. Wannan shine abin da ya fifita annabawa akan sauran mutane. A cikin annabawa ko manzo Allah ya zama shine fiyayyen manzanni gaba ɗayan su. Ina fata mun fahimta. Amma cewa wannan ayar gashi Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama, ai ba kai ka jefa ba a lokacin da ka jefa, Allah ne ya jefa. Ku gane ma'ana manzan Allah shine Allah shine ya jefa, ba Allah ba ne, ba manzan Allah ba ne, Allah ne. Ma'ana da shi da Allah duka abu ɗaya ne. Wannan gurbatacciyar aqida ce ta hululi. An gane ko? Wadda ta fi ta buni kuma ita ce aqidar wahdatul wujud, wadda take nuna komai ma Allah ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Anan muna fahimtar cewa Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa annabinsa jefawa, amma sai ya kore masa tasirin isar da abin da ya jefa din zuwa idanuwan su mushrikai din. Ba da tasiri wajen isarwa. Sai aka mai da tasirin zuwa ga wanda al'amura suke hannunsa, wanda shine Allah. Me yasa aka yi wannan? Ta'aliban minhu li hadhihi al-umma, da Allah ya ladabtar da wannan al'umma tashi ta manzan Allah. Allah yana sai ya ladabtar da mu ne, kar kai abu ka riƙa takamar ganin cewa kai kai ko dubaranka ne ko wayanka ne ko ƙarfinka ne. An gane? Ana son a ladabtar da mu la yanzur ahadun ila shay'in min ta'atihi. Kar a samu wani daga cikin mu yana kallon da'arsa tana tsone masa ido, yana ganin cewa shi yayi wa Allah wani abu na da'a. Ya daina kallon wannan. Allah ya kore aikin jefa tsakuwa daga manzon Allah, ya ce ba kai ka isar da ita ba, Allah ne. Duk da manzon Allah ya san da cewa Allah ne ya isar da tsakuwar, ba shi ba ne. An gane? Kuma ya yarda da haka. Amma mu aka gaya masa, mu ma kuma aka gaya mana. Me yasa? Saboda a tsoratar da mu, mu ji tsoron ƙoƙarin jingina aikin da muke yi zuwa ga dubarar mu ko wayan mu ko ƙarfin mu ko isar mu ko izzar mu ko wani abu irin wannan. Komai kai in Allah ya baka ikon yi, to koma ka gode wa Allah, dan shi ya baka ikon yi. Gode wa Allah da ya baka ikon yi. Wa ba kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu zama masu shiryuwa ba ba dan Allah ya shirye da mu ba. Duk wani aiki da ka aikata mai kyau, to koma ka yi wa Allah godiya da ya baka ikon aiwatar da shi. Mummunan aiki shine ba a mayar wa Allah shi saboda ladabi. In ka aikata mummunan aiki ba za ka ce Allah ne yayi ba, wannan saboda ladabi. An gane ko? Saboda ladabtawa. Hala a Qur'ani Allah yana in ya zo ambaton sharri sai ya kawo shi da damiri lil mashhul. Da aka zo siratal ladina an'amta alaihim, amma sai aka ce ghairul maghdubi alaihim. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wa'annan da kai kai musu ni'ima. Amma da aka zo maganan fushi sai aka ce ghairul maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba. Bai ce ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, sai ba a jingina abun kai tsaye zuwa ga Allah ba. An gane ko? Shi yasa manzo Allah hadisi yake cewa sharru laysa ilayka, sharri ba a jingina shi zuwa gare ka. Duk da Allah ne yake halittar komai, da alkhairi da sharri duka daga Allah ne, amma saboda ladabi Ba a mayar da sharri a ce Allah ne yayi kaza na sharri. Amma in alkhairi ne, abubuwa masu kyau mutum ya aikata, to sai ya mayar da su zuwa ga Allah. Wannan ladabi ne. Yace wal yubliyal mu'minina bala'an hasana. Allah yayi hakan ne domin ya ni'imta mu'minai, ya jarabce su, ya ni'imta su da ni'imtawa mai kyau. Wal yubliya a nan ay wal yun'ima, kamar da Malam Abubakar Gumi ya faɗa, domin albala a nan ana nufin an-ni'ima. Duk da kalmar albala tana zuwa da ma'ana al-ikhtibar wal makruh wash shidda, tana zuwa da ma'anar jarabawa, tana zuwa da ma'anar mummunan abu ko tsanani. Wal bala yana kasancewa alkhairi a cikin alkhairi, kalmar albala tana kasancewa a cikin alkhairi, tana kasancewa a cikin sharri. Akan ce ablahu bin ni'ma, Allah ya jarabce shi da ni'ima. Akan ce kuma wa balahu bi shidda, Allah ya jarabce shi da tsanani. Ɗayan yakan shiga ɗaya. Ci balahu bil khairi wa ablahu bil shar, ya jarabce shi da alkhairi kuma ya jarabce shi da sharri. Wa balawnahum bil sharri wal khairi fitna, mun jarabce su da sharri da kuma alkhairi a matsayin jarabawa. Asalin fi'ilin baliya ma'anarsa al-ikhtibar wal imtihan, shine jarrabawa da gwaji. To jarrabawa kuma tana kasancewa a cikin alkhairi. Duk abin da Allah ya baka na alkhairi gwada ka yake. In Allah ya baka dukiya gwada ka yake, zaka yi masa aiki, zaka yi wa addinin musulunci aiki da ita, zaka taimaki musulunci, zaka taimaki bayan Allah, zaka fitar da zakka, zaka yi kaza, gwaji ne wannan. In Allah ya ba mutum mulki gwada shi aka yi, zai yi amfani da mulkin wajen taimakon bayan Allah, taimakon talakawan da suke ƙasa da shi, taimakawa addini, ko kuma zai yi amfani da matsayin wajen cutar da bayan Allah da cutar da addini da zaluntar bayan Allah. Gwaji ne wannan. To haka idan sharri aka jarwaci mutum da shi, shi ba dan a gwada shi ne zai yi haƙuri, zai jure, ko kuma zai yi raki ya je ya aikata wani abu da ya saba wa Allah. Komai da yake faruwa a rayuwarmu na alkhairi ko sharri jarabawa ne. Mumini shi yake cin wannan jarabawar. Shi yasa manzo Allah ya ce akwai abin ban sha'awa a cikin al'amarin mumini, domin shi duk al'amarinsa alkhairi ne. In abin farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah, sai godiyanta zai ne masa alkhairi. In kuma abin bakin ciki ya same shi sai ya yi haƙuri, sai haƙurin ya zai masa alkhairi. Ba wanda yake samun wannan garaɓasan sai mumini. Mun gane wannan? To da aka ce wal yubliyal mu'minina, domin Allah ya jarbe mu'minai, sai ce bala'an hasana, ya jarbe su minhu daga gare shi bala'an hasana, da wani jarabawa mai kyau. Allah ta'ala ya kashe wa'annan mushrikan, ya sa an watsa tsakowa ta shiga, ya isar da ita zuwa idanuwansu, ya zama ba sa gani. Da haka suka rikice, suka firgice, suka kiɗime, suka gigice, suka tsorata. Ya yi haka domin ya nu'umtar da muminai da wata ni'ima wacce take mai kyau, wanda shine nasara da kuma ganima, don su gode masa akan wannan, su gode masa akan nasarar da ya ba su, su kuma gode masa akan ganimar da suka samu. An gane, sun samu nasara a duniya, sun samu ganima a duniya, wannan ni'imomi ne na duniya. Sannan kuma za su samu lada akan jihadin da suka yi, wanda kuma wannan zai amfane su a lahira. Inna Allaha sami'un alim, ce lalle Allah mai ji ne kuma masani ne. A inna Allaha sami'un li du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah mai ji ne ga addu'ar manzon Allah, wa munashadatihi rabbahu, da roƙon da ya tayi wa ubangijinsa li ihlakil mushrikin yawm Badar, domin Allah ya hallaka mushrikai a ranar yaƙin Badar. Haka manzo Allah ya daga hannu na ta addu'a, mayafinsa yana faɗuwa, Abubakar yana mayar masa. To Allah ya ce mai ji ne ga wannan addu'ar. Sami'un li aqwali jami'i khalqihi, haka kuma mai ji ne ga dukkan maganganun halittarsa. Sana alimun ne bi zalika kullihi, masani ne game da dukkan wa'annan abubuwa. Allah ya san niyoyin bayansa, ya san kuma abin da shine zai fi zama maslaha gare su. Sannan masani ne ga wanda ya cancanci nasara, ya san waye cancanci nasara daga cikin bayansa, sai ya bayar da nasara ga wanda ya cancanta. Da sauran abubuwa wanda ba wa'annan ba duka Allah ya sani. Da haka yana kaddara wa bayansa dangin ababe na kaddara wanda suka dace da iliminsa da hikimarsa, ya kuma sakanka musu da gwargwadon niyyarsu da kuma gwargwadon ayyukansu. Allah ta'ala ya ce inna Allaha sami'un alim, aka gudanar da shi a magudanan tsoratarwa da kuma firgitarwa. Me yasa Allah ya ce inna Allaha sami'un alim? Wannan jara majar tahzir ne wa tarhib, an kawo shi ne a magudanar tsoratarwa. Li Allah yaqtarra al-abdu bi zawahir al-umur, domin kada bawa ya rudu da zahirin al'amurra. Karka kalli zahiri kadai ka rudu da wannan. Allah subhanahu wataala ya san abin da yake cikin zuciya.
Domin ko mutum ya san cewa mahalicci yana tsinkayen abin da yake cikin zuciyarka. In ka zo mana a sifa ta mutumin kirki, za mu karɓe ka a matsayin mutumin kirki, dan zahirinka za mu kalla. Amma meye a zuciyarka? Da munafurci ka zo, da wata mummunar niyya ka zo, Allah ya san meye a zuciyarka. To kaga wannan abun tsoro ne, wanda wannan zai wajabta kowa ya tsarkake zuciyarsa, ya kyautata niyyarsa wajen ayyukan da yake aikatawa. Sannan Allah ta'ala ce zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Na'am.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Allah ta'ala ce zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Yace zalikum, a nan Malam Abubakar Gumi Allah ji kansa da rahama ya ce ai zalikumul bala'u haqqun. Ci wancan bala'in, wannan jarabawar da aka yi muku, wanda Allah ya kira ta cewa bala'an hasana, ya ce haqqun, gaskiya ne. Wa anna Allah muhinu, kuma shi Allah mai raunanawa ne, ai mud'ifu, mai raunana kaidil kafirin, kaidin kafirai ne. An karanta da wannan, ya ce wa quri'a bi tashdidil ha'i wat tanwini, wato an karanta tare da yi wa ha'un din shadda a kuma sa tanwin, a ce muwahhinu, muwahhinu kaida, ya ce wa nasbu kaida, ita kuma kaida din ayi mata nasaba, a ce zalikum wa anna Allaha muwahhinu kaidal kafiri. An karanta da wannan, an gane wannan kenan. Kira'o'i guda biyu aka samu daga makaranta, muhinu kaidil kafirin, kuma akwai muwahhinu, abin nan muwahhinun da tanwin, ashe muwahhinun kaidal kafirin, Allah mai raunanawa ne ga kaidin kafirai. Akwai wannan kira'ar, ya ce sun maltafata ila al-kuffari, sannan Allah ya waiwayi kafirai, yaskharu minhum, yana yi musu izgili, faqala, ya ce in tastaftihu. Kafin mu zo nan ƙarin bayani akan wannan gajeriyar aya, Allah subhanahu wataala yana tabbatar mana da sunna daga cikin sunnoninsa wacce ba ta canzawa. A cikin wannan ayar so yake tabbatar mana da wata sunna daga cikin sunnoninsa wacce ba ta canzawa. Wace sunna ce wannan? Taqwiyatul haqqi wa tauhidul batil, ƙarfafa gaskiya da kuma raunana me? Raunana ƙarya, domin muminai su ƙara samun imani akan imanin su na da, su ƙara samun sabati akan sabatin su na da. Shi yasa ya ce zalikum wa anna Allaha muhinu kaidil kafiri. Muhinu ay mud'ifu, mai raunanawa ne. Alwahnu shine wato abin nan, alwahnu shine ad-da'fu, rauni, min haythu al-khalq, ta fuskar halitta, ko kuma min haythu al-khuluq, ta fuskar me? Ɗabi'u da halaye. Rauni ta fuskar halitta ko rauni ta fuskar ɗabi'a duk ana ce masa alwahan, ana ce masa alwahnu. Asalin lafazin wahana ya dullu ala da'fin, yana nuni ne zuwa ga abin da yake rauni. To Allah mai raunanawa ne, ai zalikal fi'lu, wannan aikin da ya faru, min qatlil mushrikina wa ramihim hatta hazamu, na kashe mushrikai da aka yi da kuma watsa musu ƙasa da aka yi a idanuwansu har suka tarwatse, wal in'ami alaikum, da abin da Allah ya na ni'imta ku ya ku mu'minai, bizafri bihim, ta hanyar cin nasara a kansu, wal intisari alaihim, da samun nasara a kansu. Zalika shi da aka kawo su da lafazin zalikum. Ba ma kawo ka'idodin larabci da kamar yadda muke a tafsirin Ibn Taymiyyah, can akwai ɗalibai na ilimi, muna kawo ka'idodi larabci da wasu balaga da wane ne, wasu usul, muna ɗan faɗaɗawa a can, ba nan ba, nan kawai tafsirin muke kawowa. Da mu yi muku bayani akan me yasa aka kawo kafin ɗin da mimun ɗin. Amma can in kuna bin masu bin wancan tafsirin, mun sha magana akan wannan. Yace zalikum, wancan, huwa fi'luna allazi fa'alna, wancan aikin mu ne wanda muka aikata. Aikin mu da muka aikata shine karkashe mushrikai da kuma jefa tsakuwa a cikin idanuwansu. Sannan wannan zai zanto bushara zuwa gare ku ya ku muminai. Akwai wata bushara tare da abin da ya faru ɗin nan na nasara a gare ku, Allah ya baku nasara. To akwai wani albishir. Albishir ɗin shine Allah zai raunana kaidin kafirai. Wala ko da sun kulla wani kaidi nan gaba, to Allah zai raunana shi. Wannan kaga wani albishir ne.
Bayan an tunatar da su nasarar da suka samu a yaƙin Badar, su yi godiya akan wannan, kuma sai ake musu albishiri cewa Allah mai raunana kaidin kafirai ne. Ma'ana duk wani kaidi da za su sake kullawa nan gaba, da wata makida da za su kulla, Allah mai raunana wannan makidar. Sun kulla makida a yaƙin Uhud, Allah ya raunana ta, in ba dan kuskure da aka samu daga wasu sahabbai ba, da musulmi sun ci nasara a wannan rana. Sun kulla kaidi a ghazwatul Ahzab, shi ma Allah ya raunana wannan kaidi nasu, aka tarwatsa su gaba ɗaya ta hanyar aiko musu iska. Duk wani kaidi da kafirai za su kulla, to Allah mai raunana wannan kaidin ne har yau har gobe. Kaidin da kafirai suke kulla mana mu a matsayin mu na musulmi, wanda yake yin tasiri Allah yake barin yana yin tasiri kawai dan a jaraba mu mu koma ga Allah, ba zai wuce kashi 1 cikin 100 ba. Inda kaidin da suke shirya mana yana tasiri akan mu 100 bisa 100, da yanzu babu kowa cikin mu nan, da sun gama da mu gaba ɗaya. Su kulla mana kaidi a cikin abincin da za mu ci, su kulla mana kaidi a cikin maganin da za mu sha, su kulla mana kaidi a cikin zamantakewar wajen haɗa wasu da wasu, wajen ƙoƙarin rura wutar ko ƙabilanci ko ɓangaranci ko kaza tsakaninmu. Su kulla kaidi can, su kulla wancan, ba irin makircin da ba su kulla. Su ƙirƙiro hadisan ƙarya, su ƙirƙiro ƙur'anin ƙarya, su ƙirƙiro kaza, su ƙirƙiri cutan ƙarya, rashin lafiya na ƙarya, su kaidi iri-iri. Amma ya ƙi tasiri, abin yana ba su mamaki. Korona nan da ta wuce, shirin da aka yi a samu kusan biliyoyin mutane cikin 'yan Afirka su mutu, amma da ta zo sai zama su take kashewa ɗin, ba wanda aka yi niyyar ta kashe. In sun kulla kaidin sai ya koma kansu, in sun kirkiro cutar to ta fi kashe su fiye da mu. Duk abin da suka kirkira yanzu, sukarin da muke sha nan wanda su turawan suke yi wa su aiko mana can, ba shi suke sha ba. Irin sukarin da muke sha nan ba shi suke sha ba. Irin gishirin da suke aiko mana nan muna sha ba shi. Shinkafar da suke aiko mana nan muna ci ba ita suke ci a can ba. Wani in ka dafa mishi shinkafar da muke ci a nan, rana ɗaya in ya ci iya kama zawo ya zaji guda biyu wanda muke ci. Amma mu mu ci mu murmure mu yi mulmul, ba abin da ya dame mu. Kaidi ta ko ina kullawa suke, amma kuma Allah mayar musu abin yake ga kansu. Wani alƙawari ne da Allah ya ɗauka makarsa, har yanzu kuma wannan alƙawarin yana nan. Abubuwan da Allah yake bari yana yin tasiri daga kaidan su kaɗan ne, kuma hakan yana faruwa ne dan mu dawo hayyacinmu, mu kama jikinmu, mu zama yaƙin ba Allah zai mana ba muna kwance, mu ma dole mu motsa. Ina fata an fahimta. Da haka ya zama a cikin wannan akwai bushara ga musulmi cewa duk wani kaidi da kafirai za su kulla, Allah mai raunana shi ne. Shine nan Abubakar Gumi yake cewa thumma altafata ila al-kuffari, sai Allah ya waiwayi kafirai, yaskharu minhum, yana musu izgili, fa qala in tastaftihu, ya ce in har kuka ne abin nan, in tastaftihu ne ko karanta.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu. Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce in tastaftihu ayyuhal kuffar, idan har kuna neman fatahi daga Allah ya ku kafirai, ai tatlubul fatha, idan kuna neman fatahi, ya ce ai alqada'a, kuna neman hukunci, Allah yayi hukunci tsakaninku da musulmi wanda yafi gaskiya, Allah yayi hukunci a kansa. Malai ce haisu qala Abu Jahal minkum, a yayin da Abu Jahal wanda yana daga cikin ku kafirai, wannan magana da kafirai ake, a yayin da shi Abu Jahal wanda ɗaya daga cikin ku ne ya ku kafirai yayi addu'a ya ce Allahumma ayyuna kana aqta'u lirrahimi wa atana bima la na'rifu fa ahinhu alghadat ay ahlikhu. Addu'a ya ce ya Allah, ayyuna kana aqta'u lirrahimi, Tsakaninmu da Muhammadu da mabiyansa, wanda daga cikinmu ya fi yanke zumunci, ya fi zama sababin yankewar zumunci, wa atana ko wa atana bima la na'rifu, kuma ya zo mana da abin da ba mu sani ba. Kace atana kuma ya ba mu, kuma atana ya zo mana, ya zo mana da abin da ba mu sani ba, ba mu san shi ba, amma ya zo mana da shi. To kowane ne yayi wannan cikin mu, fa ahinhul ghadat. Gobe ana washe garin za a gwabza yaƙin Badar ne yake wannan addu'ar, ya Allah gobe gobe ɗin nan ka hallaka shi, ai ahlikhu, ya Allah ka hallaka shi gobe gobe. Waye wannan addu'ar? Abu Jahal. Faqad ja'akumul fath, to abin da kuka roƙa ɗin nan na fatahi ya zo muku. Alqada'u bi ihlaki man huwa kadhalik, ta hanyar wato yin hukunci da hallakar wanda ya kasance yadda kai ka faɗa, kai Abu Jahal. Wa huwa Abu Jahal, wanda shine Abu Jahal. Ashe ku ne kuka zo da abin da ba a sani ba. Kafirci shi yake yanke zumunci ba musulunci ba. Bid'a ita take yanke zumunci ba sunna ba. Bid'a ita take raba kai ba sunna ba. Ina fatan fahimta. In kowa zai zo ya bi Allah, ya bi manzan Allah, kai zai rabu? Amma kai ka ce sai ka bi Khumaini, wancan ya ce sai ya bi kaza, wancan ya ce sai ya bi wane, ba dole kai ya rabu ba? Kuma kai da kace ka bi wane, cewa kai kuma wanan ka yafi na wane, shi ma wancan ya ce a'a nawa yafi, ba dole ai gardama ba? To amma in manzan Allah duka muka zo muka riƙe, akwai wanda zai ce manzan shi yafi na wani? Manzan duka guda ɗaya ne, kaga dole kai ya haɗu. Ba wanda zai ce nashi manzan yafi na wani. Shine hikimar aiko manzo guda ɗaya lak, kowa shi zai bi, da balarabe da bature da bahaushe da baki da fari, kowa shi zai bi. Me hikimar yin haka? Saboda ya zama abin bin mu guda ɗaya ne, kalmar mu guda ɗaya ce. Shine hikimar aiko manzo guda ɗaya, domin kai ya haɗu. In kowa ya zo aka riƙe la ilaha illallah, kowa ya zo aka riƙe Muhammadun Rasulullah, kai zai rabu? Ba zai rabu ba. Amma kai ka ce a'a ga wani, shi ma dole a bi shi, shi ma wancan ya ce a'a naka ba shi ba ne nawa ne, shi ma wancan a'a ce nawa ne, dole kai zai rabu. Ashe bid'a ce take kawo rabuwar kai, bid'a ce take kawo tashin hankali, bid'a ce take kawo rashin zaman lafiya a duk inda take, ba sunna ba. Sunnar manzo Allah tana kawo zaman lafiya ne, tana kawo kwanciyar hankali, tana kawo haɗin kai a duk inda ake. In gane wannan? Shi yasa da Abu Jahal yayi addu'ar cewa ya Allah wanda ya yanke zumunci, wanda ya zo da sabon abu wanda ba a san shi ba, ya Allah ka tarwatsa shi, ya Allah ka hallaka shi. Da washe gari ta yi aka gwauza yaƙin Badarwa aka hallaka su, aka hallaka, domin su suka zo da sabon addini na bautar gunki wanda Allah bai saukar da dalili a kansa ba. Su kuma suka zo da abin da yake raba kai, yake yanke zumunci. Addinin musulunci baya raba kai, baya yanke zumunci. Sai dai wanda ya ƙi bin gaskiya shi ne zai fanɗare, shi ya fanɗare, ba wanda ya bi gaskiya ba. Wanda yake kan asali shine wanda ya bi gaskiya, wanda ya ƙi bin gaskiya to shi ya fanɗare. An gane? Ba wanda ya ce a zo a bi gaskiya ba. Na yadda da manzan Allah, ka yadda da manzan Allah, to mu zo mu bi shi sai mu huta da saɓani. Amma in ka ce ni in bar manzan Allah sai na zo na bi naka, to a nan ne kai, to yanzu waye kawo rigima? Kai da kace sai na bar sunnar manzan Allah na zo na bi ɗariƙar ka ko na bi abin ga mazhabar ka ko na bi kazanka da kake bi, kaka yanzu kai ne ka kawo jayayya. Amma ni akan asali nake, domin ni nace a zo a bi Allah, a zo a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In abin da na faɗa cikin abin da nace a zo a yi, aiki na da nake yi, akwai inda na saba wa Qur'ani ka nuna min zan bari. In akwai inda na saba wa sunnar manzan Allah kace abu kaza da kake ya saba wa sunna, sai in bari. To kai a shirye kake idan na nuna maka kaza da kaza da kaza da babu shi a sunnar manzan Allah ka bari? Ba a shirye kake ka bari ba, kuma ba za ka taɓa bari ba. Ashe kai ne ka kawo rigima ba ni ba. Kuna ganewa? To a daina cika mutane da cewa a'a sun kawo kaza, sun kawo kaza. A'a, wanda yake kan sunna shine yake kan asali, kowa ya yarda da haka. Allah ta'ala ya ce faqad ja'akumul fathu, haqiqa nasara ya zo muku wannan da kuka roƙa. Allah ya yi hukunci ta hanyar hallaka wanda kuka ambaci irin sifofinsa, wanda shine Abu Jahal. Wa man qutila ma'ahu duna an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin, da wanda aka kashe tare da shi, shi Abu Jahal din, ba tare da manzon Allah ba tare da mu'mini. Su mu'minai ba a kashe su ba, manzon Allah ba a kashe shi ba, mu'minan da aka kashe ƴan kaɗan ne.
Wanda kuma wannan shine sunnar yaƙi, ba da za a yi ka kashe abokanan gaba kai ba a kashe naka ko ɗaya ba. Shi yasa a yaƙin Badar an kashe sahabbai mutum 14, amma su sun kashe kusan mutum 70, suka kama mutum 70 a matsayin fursuna. Allah ya ce wa in wa in wa menene wa in menene wa in tantahu, na'am, ya ce wa in tantahu, idan kuma kuka hanu anil kufri wal harbi, idan kuka hanu daga kafircin da kuke aikatawa, kuka hanu daga yaƙin da kuke yi da manzo Allah, fa huwa khairul lakum, to wannan hanuwar shi fi muku alkhairi. Wa in ta'udu, idan kuma kuka koma liqitalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kuka ci gaba da yakar annabi sallallahu alaihi wasallam, na'ud, Allah ya ce mu ma za mu koma li nasrihi alaikum, za mu koma wajen bashi taimako akan sa, akan ku, za mu koma domin mu bashi taimako, mu taimake shi akan ku. Walan tughni ay tadfa'u, sannan kuma yawan ku ba zai tunkuɗe muku ba wani abu. Walam tughni ay tadfa'u ankum fi'atukum, yawan ku da taron ku ba zai tunkuɗe muku ba, fi'atukum ay jama'atukum, jama'ar ku da yawan da taron ku ba zai tunkuɗe muku shay'an komai ba, walau kasurat, ko da ko wato ƙungiyar taku ta yi yawa, ko da ko mutanen naku, rundunoninku da sojojinku sun kasance masu yawa, to wannan yawan naku ba zai wadatar da ku da komai ba. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, domin Allah yana tare da mu'minai ne, yana tare da su wato bi fatihi anna, ko tare da wa anna din fataha, wa anna Allah ya ce ala taqdirin lam, tare da kaddara lamun din, tare da kaddara lamun a gurin, ma'ana li anna Allah, sai mu kaddara lamun, li anna Allah ma'al mu'minin. Wa quri'a bi kasriha, an kuma karanta tare da yi wa abin nan alhamza din kasra, aka ce wa inna Allah ma'al mu'minin. Wannan an karanta wannan isti'nafa a matsayin isti'nafi, shine sabuwar jumla ce, ba ta da alaka da jumlar da ta gabata. Amma idan muka sa lamun din sai ta zama ta'lil ce akan jumlar da ta gabata. Yace wa madha taf'alu al-kasra, mala ya ce yawa wani amfani zai yi idza kana Allahu fi janibil mu'minin, idan Allah ya kasance yana ɓangaren mu'minai. Innal ma'arakata ala hadha an-nahw, duk yaƙin da ya kasance a irin wannan salon, lan takuna mutakafi'atan abadan, ba za ta taba kasancewa mutakafi'a, wato mai daidaita da juna, wanda za su yi daidai da juna ta kowane ɓangare ba har abada. Li'anna almu'minina ma'ahumullah, kusa Allahu nan gure in babu, saboda shi Allah, shi wato su mu'mine suna tare da Allah. Suna tare da Allah. Wal kuffaru laysa ma'ahum illa anfusuhum, su kuma kafirai ba kowa da yake tare da su sai kawunan su. Yace wa ma ad'afa wa ma akhsara janiban yuharibuhu Allah. Yace wato mai ya kai raunin ko asarar ɓangaren da Allah yake yakarsa. Duk ɓangaren da Allah yake yaka yafi kowane ɓangare asara, yafi kowane ɓangare rauni. Wa ma aqwa wa ma arbaha janiban yatawallahu Allah, kuma ba za ka samu janibi ko ɓangaren da yafi ƙarfi, wato abin nan, ko wa ma aqwa, wato mai yayi ƙarfin ko yayi ribatuwar janibin da Allah yake jibintarsa. Ma'ana ba wani abin da ya kai janibin da Allah yake jibintar labarinsa ƙarfi. Wannan abin nan suna kiransa wato siga ce ta ba da mamaki a larabci. In aka ce ma ahsana kaza, kamar ana mamaki, ka yi mamakin kyan kaza. To nan da aka kawo shi wa ma ad'afa wa ma akhsara, ana karanta shi da nasaba ne da ka yi mamakin rauni da taɓewar mutanen da Allah yake yaƙar su, kuma ka yi mamakin ƙarfi da ribar mutanen da Allah yake tare da su. Kun gane ma'anar yanzu? Ta ɗan fito kaɗan ko? Don mu ba mu da shi a Hausa, sai dai kaɗan yi bayani yadda mutane za su gane. Ba mu da wannan abin nan ɗin, siga ta ta'ajjub, to ta'ajjub a larabci ba mu da wannan sigar. Sai dai ka ce ka yi mamaki, ka yi mamakin ƙarfi da rabauta ta ɓangaren da Allah yake jibintar lamarinsa. Ma'ana duk ɓangaren da Allah yake jibintar lamarinsa shine mai riba, kuma shi ne wanda yake tare da ƙarfi, domin shi yake tare da Allah. Ƙarin bayani akan abin da malam ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wa bayinsa muminai abin da ya ba su na kyauta da kuma irin falala da ya musu a yaƙin Badar. Ya gaya musu wannan ba don komai ba sai don su ci gaba da yi masa da'a, su ci gaba da yi wa manzansa da'a. Dama ana Allah yana nuna mana ni'imominsa da dan mu gode masa. Godiyar kuma shine mu ci gaba da yi masa biyayya, mu ci gaba da yi wa manzansa biyayya. To bayan Allah ya bayyana wannan, sai ya biyo bayan wannan gaba da fuskantar kafirai da magana. Sai aka fuskanci kafirai da magana. Kafiran da dogewarsu akan kafirci ya ɗora su har ko kuma ya kai su har suke yin addu'a, mummunar addu'a a yaƙin Badar, cewa wanda ya kasance shine yake kan ɓata Allah ya hallaka shi. Saboda me? Saboda wasu sun yarda da kafircin da suke kai shine daidai. Sun yarda da kafircin da suke kai shine abin da yake ƙulla zumunci, shine abin da yake haɗa kai. Su abin da suka gamsu kenan, an ƙawata musu mummunan aikin su, suna ganin shi mai kyau. Haka kuma daman lamarin Ubangiji yake. Mutumin da ya gane gaskiya ya fahimce ta kuma ya ƙibinta, to ƙarshe sai a ƙawata masa wannan mummunan aikin da yake yi, sai ya riƙa ganin sa mai kyau. Sai ya riƙa ganin wannan abun abu ne mai kyau. Kayi kayi ka fahimtar da shi ba zai taɓa ganewa ba. Bai taɓa ganewa ba, saboda basiran ta riga ta toshe. Basiran ta riga ta toshe. To saboda dogewa akan kafirci su, suna ganin abin da suke kai na kafircin wai shine daidai, har ma suka kai suna addu'a Allah ya bayar da nasara ga wanda yake shine mai gaskiya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce a yayin da kuke wannan addu'ar, kuke neman Allah subhanahu wataala yayi hukunci, in tastaftihu, ko kuma idan har kun kasance kuna neman hukunci daga Allah, to faqad ja'akum al-fath, hakika hukuncin ya zo muku. Imam Ahmad ya fitar da hadisi, Imam An-Nasa'i, Imam Al-Hakim. Al-Hakim ya sahaha shi daga Sa'laba. Abu Jahal yayi wannan addu'ar da Malai ya kawo mana a cikin wannan tafsiri. Allahumma aqta'ana lirrahim wa atana bima ko atana bima la na'rifuhu fa ahinhu. Duk wanda ya yanke zumunci daga cikin mu ya zo mana da abin da ba mu san shi ba, to ya Allah ka halaka shi. Fa kana al-mustafti, sai ya zama shine yake neman Allah ya hukunci, shi Abu Jahal. A tafsirin As-Suddi, Malam Suddi yake cewa su mushrikai hina kharaju min Makka ila Badar, lokacin da mushrikai suka fito daga Makka za su Badar, aka zo bi astarir Ka'aba, sun kama wato rido na Ka'aba suka riƙe, fastansarullah, suka nemi Allah ya ba su nasara. Wa qalu, suka ce Allahumma mansur ahadal jundaini wa akramal fi'ataini wa khairal qabilataini. Suka ce ya Allah ka shiryar da abin nan, wato Allahumma mansur ahadal jundaini, ka bawa wato wanda ya fi shiryuwa cikin rundunonin nan guda biyu nasara, tsakanin rundunar kafirai da rundunar manzan Allah. To wanda ya fi zama a kan shiriya, ya Allah ka bashi nasara. Kafirai ne suke wannan addu'ar a Ka'aba. Wa akramal fi'ataini, wanda ya fi karamci daga cikin rundunonin guda biyu tsakanin tamu da ta shi manzan Allah, to ya Allah ka bashi nasara. Wa khairal qabilataini, mafi alkhairin kabilolin guda biyu, Allah ka bashi nasara. Sai Allah ta'ala ce in tastaftihu, idan har kuna neman hukunci daga Allah, kuna neman nasara da fatahi, Allah ya bayar da nasara ga wanda yake kan gaskiya. Tastaftihu ay tastansiru, kuna neman nasara. Aw tastahkumu, abin nan tastahkamu, kuna neman hukunci. Aw tas'alul fatha, kuna neman fatahi, to faqad ja'akum al-fathu. Asalin lafazin fataha yadullu ala khilafil ighlaq, yana nuni zuwa ga sabanin rufewa. Fataha ya buɗe, aghlaqa ya rufe. Sai aka kawo sigar tastaftihu da siga ta mudari'i, tare da cewa abin da suka yi na addu'ar fa ya riga ya wuce, dan a halarto abin cikin hankalinmu, hankulanmu. Kamar ga sunan suna ta addu'ar har yanzu, suna ta maimaita addu'ar Allah ya bayar da nasara akan wanda ya fi gaskiya tsakaninsu da musulmi. Ma'anansa in tastahkimullah, idan har kuna neman hukunci daga wajen Allah ya ku mushrikai, liyafsula bainakum ko liyafsila bainakum wa bain a'da'ikum almu'minin, domin yayi hukunci tsakaninku da makiyanku mu'minai.
In fatastaqduhu ala aqta'il hizbayn lirrahim, kuke neman ya hallaka wanda yafi yanke zumunci cikin ɓangarorin guda biyu, wa azlamil fi'atayn minkum, ƙungiyar da tafi zalunci cikin ku Allah ya subhanahu wataala ya hallaka ta, wa tastansiruhu, kuna neman taimakon Allah, liwqi'a azabahu ala almu'tadin adh-dhalimin minkum, Allah ya aukar da azabarsa akan wanda suka yi ta'addanci suka yi zalunci daga cikin ku, to faqad ja'akum ma sa'altum min hukmillah, abin da kuka roƙa ɗin nan daga hukuncin Allah ya riga ya zo muku, bi nasrihi al-mazluma ala adh-dhalim, ta hanyar bayar da nasara da yayi akan wanda aka zalunta, yayi nasara akan wanda yayi zalunci, wal muhiqqa ala al-mubtil, wanda yake kan gaskiya yayi nasara akan wanda yake kan bata. Wannan kuma ya faru a ranar yaƙin Badar. Sai da khitab din an koro shi zuwa ga su kafirai ala sabilit tahakkum wat tawbih, so ake a wabbaka musu akan addu'ar da suka yi. Sun nemi Allah ya hukunci akan wanda yafi gaskiya, sun ɗauka su ne. Ƙarshe sai Allah ya hukunci akan wanda yafi gaskiyar, wanda su ne muminai, su kuma aka hallaka su gaba ɗaya. Domin shi Allah subhanahu wataala yana yin hukunci ne na adalci, ba yana biyewa mutum abin da ransa yake so. Addu'ar da kuka yi ɗin nan Allah ya karɓa, ya bayar da nasara ga wanda ya cancance ta, wanda su ne muminai. Kaga wannan kamar ba'a ake musu. Wa in tantahu, idan kuma kuka hanu, fa huwa khairul lakum, to wannan hanuwar shi yafi muku alkhairi. Ma'ana idan kuka hanu ya ku kafiran Qurayshawa game da shirka da kafirci, kuka hanu game da ƙaryata manzon Allah, kuka hanu game da yaƙar annabin Allah, kuka hanu game da yaƙar muminai, to wannan shi yafi muku alkhairi a duniya da lahira. Wa in ta'udu na'ud, idan ku har kuka sake, to ba za mu sake. Wa in ta'udu ila ma kuntum fihi min al-kufri wad-dalal, idan kuka koma zuwa ga abin da kuke kai na kafirci da bata, wa ila harbi Muhammadin wa qitalihi, kuka koma zuwa ga yakar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa qitali atba'ihi min al-mu'minin, kuka ci gaba da yakar mabiya manzan Allah daga cikin mu'minai, na'ud alaikum bi misli al-waqi'ati allati uqi'at bikum yawm Badr, za mu koma kanku da misalin irin abin da ya faru akan ku a ranar yaƙin Badar, bil hazima wal qatl wal asr, aka karya ku, aka karkashe wasu daga cikin ku, aka kama da yawa daga cikin ku a matsayin fursunoni. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walau kasurat, yawan taron ku ba zai wadatar da ku da komai ba, komai yawansa. Idan kuka koma kuka ci gaba da yakar manzon Allah, to a nan duk wani yawa da kuka tara da wani haɗaka da za ku yi da sauran kafirai, to wannan yawa naku ba zai wadatar da ku da komai ba. Ba zai wadatar da ku da komai ba. Wannan yana nuna cewa ashe yawa ba shi yake zama sababin nasara, sai idan yawan ya dace da ‘yan kaɗan ɗin wajen sabati da haƙuri da riƙo da Allah subhanahu wata'ala. Amma in ba haka ba, to nasara ba a yawa take ba, nasara tana tare da wanda ya fi sabati, ya fi haƙuri, ya fi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Wa in ta'udu na'ud wa lan tughni ankum fi'atukum shay'a walau kasara. Wannan wa'idi ne wanda a cikinsa kuma akwai bushara. Wa'idi ne cikinsa akwai bushara. Ana yi musu alƙawarin azaba ne, in kuka koma za mu koma, yawan ku ba zai amfana da ku da komai ba. Sannan kuma akwai bushara cewa nasara wadda take mai tabbatuwa za ta kasance ga musulmai, wanda ita ce nasara a wajen fathu Makka. Kamar ana musu albishir su musulmai din nan gaba za su yi nasara. Nasarar da za su yi kuma shine Makka za ta dawo ƙarƙashin musulunci, za a je a ci Makka da yaƙi. Wa inna Allaha ma'al mu'minin, kuma lalle Allah yana tare da mu'minai, yana tare da masu imani. Akwai ƙira'a guda biyu a nan kamar da malam ya faɗa. Akwai ƙira'ar anna wa anna Allaha ma'al mu'minin, wanda wannan ƙira'a ce ta Nafi' da Abu Ja'far da Hafs da Ibn Amir, akan cewa ta'alil ne na jumlar da ta gabata. Akwai kuma ƙira'ar wa inna Allaha ma'al mu'minin, sauran ƙurra su suka karanta da wannan akan cewa jumla ce istinafiya munqati'a amma qablaha, wadda take ba ta da alaka da wadda ta gabata. Wa inna Allaha ma'al mu'minin, to Allah subhanahu wata'ala yana tare da wanda suka yi imani, yana zai ci gaba da ba su nasara akan kafirai da mushrikai. Yawan mushrikan da kafiran da yawan tattalin su ba zai wadatar da su da komai ba. Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da taimakon musulmai akan makiyansu, kamar da ya faru a yaƙin Badar, to haka abin zai ci gaba da kasancewa. Jumlar wa inna Allaha ma'al mu'minin, kuma lalle Allah yana tare da mu'minai, ziyada ne na ta'ayis, ana ƙarawa mushrikan fidda tsammanin nasara.
An gane, ku cire tsammani ba za ku yi nasara ba. Sannan kuma ana yin tanwihi game da falalan muminai cewa su suke da nasara a koyaushe, ba wai dan sababin ƙarfinsu ko dubaransu ko wayansu ba, sai dan kasancewarsu Allah na tare da su, saboda su suka yi imani da Allah kuma su suka yi biyayya ga umarninsa. Ya fatan fahimta. Aya ta gaba idan muka zo za mu tashi kanta a darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahum wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.